Wata sabuwa.
Jarumar Kannywood Khadija Kabir Ahmad, wadda aka fi sani da Mai Numfashi, da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar na tsawon shekara 2, ta tuba. A wani bidiyo da ta wallafa ranar Alhamis a shafinta na TikTok, Mai Numfashi ta nemi afuwar hukumar da duk waɗanda bidiyon ya ɓata wa rai, inda ta ce ita kanta bata ji daɗin abubuwan da ta aikata ba a bidiyon. Mai Numfashi ta kuma yi alƙawarin cewa ba za ta sake makamancin wannan kuskuren ba, don haka al'umma su yafe mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara baku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.
Wata sabuwa.
Danjuma Salisu, wanda aka fi sani da Timo a cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, ya ce fitowarsa a cikin shirin ya sa wasu na ganin sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ce. Danjuma ya ce fitowarsa a fim ɗin ya sa wasu na masa kallon wanda baya kallon gabas, duk kuwa da cewa shi musulmi ne. Ya bayyana wa shirin Taurarin Zamani na Aminiya cewa ya taɓa yin limancin sallah a gaban wani mai yi masa irin wannan kallon, inda bayan sun idar mutumin ya shaida wa waɗanda suka bi shi sallah cewa ai sai sun sake sallar su saboda arne ne ya ja su sallah. Dangane da rikicin Kannywood kuwa da tone-tone da zarge-zarge da ake yi wa 'ya'yan masana'antar, cewa yayi wasu ne 'yan tsiraru suke janyowa ake yi wa 'ya'yan masana'antar kuɗin goro a matsayin ɓata gari.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, furodusa Musbahu M. Ahmad ya tayar da ƙura bayan ya saki wani bidiyo yana jan kunnen malaman addini su fita daga harkar Kannywood kan zargin da Abdallah Amdaz ya yi na baɗala a masana'antar. Inda mafi yawan waɗanda suka sharhi kan bidiyon nasa suka riƙa tir da Allah wadai da irin kalaman nasa. An dai ji Musbahu na faɗin cewa malaman addini su fita daga harkar 'yan Kannywood tunda abu ne da bai shafe su ba.
To dan Allah dan Annabi, will do respect, dan Allah malaman nan ku yi haƙuri da maganan nan, ku fita daga cikinta. Kada mu kai yaranmu su fita wata hanya suna mayarwa da wani mutum raddi kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma, ku shaida wannan abu. Ba hurbinku ba ne, dan Allah. Abu ne da ɗan cikinmu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukarsa a matsayin ƙazafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokwanto dan bai ce wane da wane ba.
A cewar Amdaz dai zargi ne ya yi, kuma haƙƙin shugabannin masana'antar ne su bincika su tabbatar da zargin kafin a yanke duk wani hukunci. Ya ƙara da cewa yaransu sun fusata sun fita daga ƙarfin ikonsu, saboda haka kada yaransu ya yi wa wani malami raddi a ga laifinsa. Waɗannan kalaman sun jawo masa tofin alatsi ne, inda wasu ke ganin cewa ya fara shiga hurumin da ba nasa ba. Wasu kuma na nuna mamakin su domin ba su taɓa tunanin zai yi irin wannan katoɓarar ba.
Wata sabuwa.
Wani labarin mai kama da wannan, Furodusa Ilyasu Abdulmumin Tantiri ya yi zargin cewa ba komai ke jawowa ake yi wa furodusoshi da daraktocin Kannywood rashin adalci ba, sai don kasancewar su talakawan da ke neman rufin asiri. Tantiri ya ce yawancin jaruman Kannywood mata da ke ikirarin ana lalata da su kafin sanya su a fim ba halastattun 'ya'yan masana'antar ba ne. Ya ce al'umma ba sa yi musu adalci saboda amincewa da maganganun matan da suke, duk da babu sahihan hujjojin da suke kawowa da ke tabbatar da hakan.
Wayannan mata da suke zuwa suna cewa su ma an musu kaza, an musu kaza, bari ka ji wani rashin adalci. Lokacin da kika shigo ƙungiya, ko kuma ba ma 'yan ƙungiya ba ne, abin da yasa na ce maka ba 'yan ƙungiya ba ne, da yawan su ba su da ID card. Saboda wayanda suka yi musu kantawayan suka ce musu za su sa su a fim ko kuma kaza, su ma kansu kila ba su ma da rijistar in ka bibiya. Kuma da yawa wani abun mamaki, yarinya ma in ka bi ta yanzu ka ce mata dan Allah ta gaya maka su waye da waye suke yin wannan abu, wallahi sai ta kama maka. Ha kawai a bari dai ai ta wuce, ko kuma kawai ni Allah ya isa kawai dai shikenan.
Kalaman Tantiri na zuwa ne makonni kaɗan bayan Darakta Abdallah Amdaz ya zargi cewa da yawa daga furodusoshi da daraktocin Kannywood na lalata da jarumai mata kafin fara sanya su a fim.
Kalaman na Amdaz sun tada ƙura matuƙa har ta kai darakta Alhaji Sheshe ya maka shi a gaban kotu, inda ya buƙaci ya janye kalamansa, abin da Amdaz ɗin ya ƙememe ya shafa wa idonsa toka. Hakan dai ya janyo rabuwar masana'antar zuwa tsagi biyu, da masu goyon bayan Amdaz da masu goyon bayan Alhaji Sheshe. Shi ma dai Tantiri na daga cikin masu ganin beken kalaman Amdaz, inda ya ce su ne ke ƙara janyo wa Kannywood tsangwama da zarge-zarge marasa tushe. Ko da kuwa fina-finan addini zalla za su koma yi.
Fim ɗin addini za mu yi zalla. Wallahi sai ka bar garin nan. Idan ba sai an ce jininka ya halatta ba, Allah ya tsina. Wa ya fito a Sayyidina Hamza alinuhum ina mushriki kafiri waye haka.
Wata sabuwa.
A ƙoƙarinta na tsaftace harkar nishaɗi da faɗakarwa, hukumar Hisba tare da haɗin gwiwar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano sun yi wani zama da shugabanni da wakilan ƙungiyoyin sha'irai da lalubo hanyoyin da za a tsaftace harkar yabon Annabi da sauran harkokin sha'irai. Zaman da aka yi da sha'iran an gudanar da shi ne bayan wanda hukumar ta yi sau biyu da 'yan Kannywood da kuma wanda Hisba ta yi da 'yan TikTok a ƙarƙashin shirinta na Kauda Baɗala da nufin kawo tsafta a masana'antar nishaɗi a jihar Kano. Babban kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana cewa waƙa tana da muhimmanci ga rayuwar kowace al'umma. A don haka ya buƙaci mahalarta taron da su ba hukumarsa da hukumar tace fina-finai haɗin kai domin gudu tare a tsira tare.
Wata sabuwa.